Idan ka raina inda kake. Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Haihuwarmu ne kawai Yaya Sudais bai yi ba, don haka ko mai ya yi ba zan taɓa yarda wani mahaluƙi ya zage shi ko ya so faɗa masa maganar banza ba. Ba gori ba, ki dubi girman gidan nan, ke kin san ko da bayar da motarki ya yi idan ya tashi ba ki wata sai ta ninka taki a komai. Hukunta ni ne zai yi ta wannan hanyar, don haka ki kiyaye. Ta ƙarashe tana ƙara haɗa rai. Amina kalli Aisha wacce har wani gumi ke tsatsafo mata a fuskarta ta ce, "Ƙawas, kin ga yadda birthday ɗin ya koma, za ku iya jira har a ba mu motar ko kuwa tafiya za ku yi?" Da sauri Rauda ta ce, "A'a, za mu tafi, Baba ya ce kar mu yi yamma, kin ga ba mu san lokacin da zai haƙura ba, kar a yi mana faɗa." Amina ta taɓe baki ba ta ce komai ba. Hafsa ta ce, "Oh, amma ku da kuka zo tare yanzu ai ba za ku shiga motar haya ba ko? Kun ga yadda yayana yake jikin ya ga mace a cikin motar haya cakuɗe da maza, sai haka kawai ya yi ta faɗa tamkar ya san ta." Amina ta ce, "Ba su da ita ne motar?" Cike da mamaki Hafsa ta kallo wajen su Rauda. Suturar jikinsu ta ƙaryata abin da Amina ta faɗa a zuciyarta, amma duk da haka sai ta ce, "Kai friend, hali dai yana nan, ki kalli yanayin shigarsu, ai suturar jikinsu za ta sayi huɗun taki, domin wannan a wani shago a Abuja na ga irinsu." Cike da jin haushin maganar Hafsa Amina ta ce, "Eh haka ni ma na yi mamaki, amma kuma ba su da ita, ko keke ba su da shi balle mota, ke fa komai ba su da shi, kin san unguwarsu ne? 'Yan unguwar." "Ya isa," Rauda ta faɗa cike da ɓacin rai domin sun kai ta bango. Tun farko ranta ke jagule da irin kallon wulaƙancin da wannan wulaƙantaccen yayan nata ya yi musu. Ya gama ɓata mata rai sannan a zo nan ana ciccire su daga cewa za su tafi sai a kama feɗe su haka. Cike da ɓacin rai ta yi musu kallon sama da ƙasa. A gaskiya ita ma ta san Hafsa ta haɗu, don haka ta juyo wajen Aminar ta ce, "Eh gaskiya kika faɗa, ba mu da komai, mu ba kowa ba ne, ba mu da ko keke, ko ₦1000 ta fi ƙarfin kaf 'yan gidanmu balle mu. Sai dai da a ce ke mai ilimi da kafin ki yi wannan maganar sai kin ƙare wa halittar dukkan mutanen da ke wajen nan kallo, kin ga ai wata ta fi wata, ta wani fannin wata ta fi wata, sai ki shaida, Allahn kenan, wanda ya ba ki kuɗi, ni kuwa ni ma ya ba ni arziki mai tarin yawa, wanda na fi ki da shi." Ta ƙarashe tare da ƙuro idonta farin ya haske su ta juyo wajen yayarta, wacce ta zama wata iri ta ce, "Ai kin ga irinta, da a ce kin bar ni a gida cikin mutuncina da ban yi doguwar tafiya marar amfani na tare a wajen da ba a san darajar ɗan adam ba." Fu ta kama hannun Aisha tana jan ta, ita kuwa tana biye da ita tamkar ƙwai ya fashe mata a ciki. Da sauri Hafsa ta bi bayansu tana faɗin, "I'm so sorry please, ni tambaya kawai na yi." Rauda ta juyo ta ce, "Ni kuma amsa na ba ki, Hafsa." Hafsa ta yi murmushi ta miƙo wa Rauda hannu ta ce, "Ki yi haƙuri." Rauda ta sauke ajiyar zuciya ta miƙa mata ita ma suka yi musabaha. Sannan ta rako su har wajen gate suka yi sallama, har ta nemi lambar Rauda ta shaida mata ba ta da waya. Cike da mamaki ta juya, tana mamakin a irin kyan irin na Rauda amma ba ta da waya, lalle ba irin 'yan matan zamani ba ce, domin kuwa da irin wasu 'yan matan ce da ta mayar da baiwar kyan da Allah ya yi mata jari. Haka suka fito suna tafiya a ƙafa, ga shi wajen da mugun nisa, kafin a iso bakin titi. Babban tashin hankalin ma ba su wani fito da kuɗi ba, don ba wacce ta yi tunanin hakan zai kasance. Rauda tana ɗan gaba da Aisha domin tamkar an zare mata lakka take tafiyar. Can kamar an tsikare ta ta kai ƙasa ta duƙe ta ɗora hannayenta biyu a saman kanta, ta fasa wani uban ihu da kuka mai firgitarwa, wanda ya saka Rauda mugun faɗuwar gaba ta juyo da gudu ta ƙaraso wajenta, ta duƙa daidai da ita ta kama hannayenta, tana tambayar ta abin da ke damunta. "Anty Aisha na, don girman Allah ki yi haƙuri, in dai don wulaƙancin da suka yi mana ne ai kin ga na rama mana ko? Ki yi haƙuri da kukan nan haka kar zuciyata ta buga anty, don Allah ki tashi mu yi tafiyarmu, ki yi haƙuri haka." Rauda ta ƙarashe tana mai matsar ƙwalla. Aisha kuka har da majina ta sauko hannunta ɗaya ta ɗora saitin zuciyarta, ta runtse ido murya na rawa ta ce, "Wallahi ina son shi." Tamkar zararra take acting ta damƙo hannayen Rauda ta ɗora saman ƙirjinta. Cikin muryar kuka ta ce, "Kina jin yadda zuciyata ke bugawa? Kina jin yadda nake ji kuwa? Zuciyana fitowa zai yi daga gangar jikina. Ki taimake ni, ko da ba ya so na ni ina son sa. Ko da zai yanka namana ne ya aure ni.
Ba ta san dalili ba ita ma sai ta ji hawaye na bin kuncinta, sannan daidai da bugun zuciyarta ya canza, irin ta tsorata da kalaman yayarta, bayan hakan bai dace ya wani firgita ta ba, domin kuwa hakan ba abin mamaki ba ne idan ya fito daga bakin Aisha. Cike da tsoro ta share hawayen da ya zubo mata ta tattaro natsuwar dole ta ɗora wa kanta ta kama kafaɗun Aisha da dukkan hannayenta ta tausasa murya ta ce, "Ki yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a bayyane ko a ɓoye a cikin zuciyarki, hakan zai saka ki ji sanyi." Tamkar wata yarinya ƙarama ta ɗora kanta a saman kafaɗar Rauda tana sauke ajiyar zuciyar kukan da ta sha. Shat mota guda uku baƙaƙe suka zo suka fice da gudun tsiya, wanda ya saka Rauda sauƙin ɗago da kanta cike da jin haushi ta cire takalman ƙafarta ta jefi motocin ranta ɓace, domin dai ta gabanta ya faɗi, daman tana cikin zulumin halin da yayarta ke ciki. Tana ta lallamin Aisha ta miƙe su tafi motocin nan suka dawo a bayansu irin na ɗazu. A tare suka ɗago da kansu don ganin ko su waye haka. Lafe yake a bayan motar ya zabga masa harara daidai faɗuwar gabansu a tare. Rauda ta ɗago da yatsanta guda ta nuno wajen motar, domin sai da ya yi hararar kamanninsa suka faɗo mata. Tabbas shi ne mutumin da ya harare ta wajen danja. Ƙwarai kuwa shi ne. Takalman da ta jefa masa ya buɗe gilas ɗin motar. Hannunsa sanye yake cikin gan ruwan ƙasa, kansa da hirami sai ɗaukar ido yake. Ya mayar da wutsiyoyin bayan kansa, fuskarsa cike da alamun ƙyanƙyami ya wurgo mata da takalmin suka juya bayan sun tada masa ƙura suka tafi. Wannan karon ba Rauda ce ke jan hannun Aisha ba, Aishar ce ke jan hannunta cikin wani irin yanayi. Ta tsayar da mai adaidaita. Ƙafar Rauda guda ko takalmi babu domin sam bata saurare ta ta saka takalmi ba. Suna ƙarasowa ta sauka ta faɗa gida. Rauda ta nemi alfarmar ya yi haƙuri ta kawo masa kuɗinsa. Tamkar an yi wa Aisha mutuwa ta tarar da ita tana faɗa wa mamansu tana rusa kuka. Kuɗin mai napep ta ɗauka ta kai masa ta juyo ta shige ɗakinsu ta kwanta, ta lumshe idanuwanta, inda take jin muryar Aisha na faɗin, "Wa gare mu Umma, mai gare mu, ko keke ba mu da shi, ba mu da faɗa a ji ko da a ƙauye ne balle a cikin gari. Umma ta yaya zai so ni? Ta ina zan bi ya so ni?" Shafa kanta mahaifiyarta ke yi cikin sanyin murya ta ce, "Ba kin ce Alhaji Sudais Malali ba?" Aisha ta ɗaga kanta. Mahaifiyarsu ta ce, "In dai shi ne babban ɗan kasuwa yaron da ya yi rantsuwar ba zai taɓa kasancewa ƙarƙashin wani ba, yaron da ya san kan nema, tabbas shi ne ɗan gidan Umar Faruk Malali, tsohon ma'aikacin gwamnati, wanda dalilin wani wulaƙanci da aka taɓa yi wa mahaifinsa lokacin ya taso sosai, ya yi rantsuwar ba zai kasance ƙarƙashin wani ba." Aisha ta ɗago cike da mamaki ta ce, "Umma a ina kika san labarinsa? Kin kuwa gane da wa nake magana? To ya aka yi kika fahimci cewar da shi nake bayan ni ba hotonsa na gwada miki ba, sunansa kawai na faɗa miki sai kwatancen gidansu da kaɗan daga cikin ɗabi'unsa, amma har kika gane?" "Umma wannan fa da gani mahaifinsa wani gagarumin mai kuɗi ne. Domin jikinsa bai san wahala ba, bai taɓa saninta ba." Daidai wannan lokacin Hafsa da ke kallon ƙawarta Amina wacce ta wuni a gidansu har dare na ƙoƙarin yi, take shaida wa Hafsa cewar ita fa zaman jiran nan da take har da soyayyar yayanta a zuciyarta, da a ce zai so ta da ta more rayuwarta. Murmushi Hafsa ta yi ta ce, "Ni ba zan hana ki ba, domin ban san ko ke za ki zamo ta farkon zaɓinsa ba, amma abu ɗaya zan iya faɗa miki shi ne, yayana yana da aure, iyalinsa na Saudiyya domin ya fi jin daɗin zaman ƙasar fiye da ko'ina a duniya." Amina gabanta ya faɗi, ta furta, "Yana da aure fa kika ce, amma shi ne yake tare da lafiya haka?" Cike da mamaki Hafsa take kallon ta ta ce, "Ban fahimci yake cike da lafiya ba." Amina ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ai abun ne na ga mafi yawancin masu auren nan za kina ganin su tamkar a firgice suke, ko me yasa haka oho." Hafsa ta yi murmushin shirmen Amina ta ce, "Ni kam ban taɓa irin wannan lurar ba, abin da ma na lura da shi idan ka yi aure ai ka zama cikakken mutum, natsuwa da kwanciyar hankali na tabbatuwa a gare ka, balle idan ka yi dace da abokin rayuwa nagartacce." Amina ta ce, "Kin ga ƙawata mu bar maganar nan, don kuwa a yanzu na tabbata ya fi ƙarfina." Bayan Hafsa ta raka Amina ta dawo ta je wajen kakarta ta zauna suna hirarsu cikin nishaɗi. Can ta nisa ta ce, "Girani kin ga wannan ƙawar tawa da na raka ta ƙarshe? Cewa ta yi tana son yaya." Kakar Hafsa ta yi tsam can ta yi murmushi ta ce, "Hafsa wai kina nufin Ubangida?"
A'a, ai ba zai taɓa son yarinyar da ta kalle shi ta fara son sa ba, ba zai so yarinyar da take irin wannan shigar ba, ba zai ƙaunaci yarinyar da za ta iya take kunyarta har haka ta bayyana abin da ke ranta ba, domin kuwa shi ɗin wani mutum ne mai wasu irin halayya, domin nasa yana son ya kasance sifishiyal, ba ya son abin da kowa ya sani. Wane ne Sudais? Sudais ya kasance jikan Ramatu da Sa'idu, ɗan Muhammad da Faɗima, ƙanin Bilkisu sai marigayiya Shafa Rafi'a yayan Hafsa. Muhammad ya kasance tsohon malamin makarantar boko sakandare shi da matarsa Faɗima, da wannan aikin suke rufawa kansu asiri, har ma su ɗan taimaki dangi. Tabbas arziki ba su gaje shi ba, ba su da shi ba su da dalilinsa, domin wannan aikin nasu gaba ɗaya albashin nasu bai taka kara ya karya ba. Bayan aurensu shekara na zagayowa Faɗima ta haihu, ta samu 'yarta mace mai shegen kyau aka saka mata Bilkisu. Tun daga nan sai haihuwar ta kasance mata tamkar ritsa. Shekara na zagayowa ta sake haihuwar Shafa sai Bilkisu sai Sudais. 'Ya'yansu sun taso cikin rufin asiri da kwanciyar hankali, kafin mai faruwa ya faru. Sudais ya taso da wani irin hali wanda dalilin haka mahaifiyarsa ta yi ta shiga asibiti, domin kuwa sai da ya kai shekara 2 kafin ya fara ɗan ciccire magana. Da farko sun yi tunanin ko kurma ne. A shekara 4 takan zaunar da shi ne gaban ɗan ƙaramin akwatin tibinsu ta kamo masa tashar Larabawa, domin a abin da ta lura yana ƙaunar irin tashoshin, don ya fi zama ya bar ta ta yi ayyukan gabanta idan ta kunna masa. Shekarunsa na ƙaruwa ne maganar bakinsa ta fito ras. Idan ka kalli halittar Sudais, ya ɗauko kamannin kakan mahaifiyarsa, domin buzun mutum ne ƙaƙƙarfa irin tsofaffin rebel ɗin nan na can cikin garin Timiya da ke wajen Agadez. Mutum ne dogo samɓal, duk da ya kai tsufa fata du ta yaƙune, abinka da farin mutum mai nuna tsufa, amma da ka kalle shi, za ka ga cewar wannan ba ƙaramin basamudan mutum ba ne. Sannan har ya mutu ba za ka ce ga inda ka gan shi zaune ba rawani ba, ko 'ya'yansa na cikinsa ba za su shaida irin ranar nan ba, sai matarsa wacce ta kasance sirrinsa ta biyu. Sanadiyyar auren mahaifiyar Faɗima, ya zubar da makaman yaƙinsa. Dalilin mahaifinta da ya kasance tsohon malami, shi ya nusar da shi ya ba shi auren 'yarsa bisa salatin Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin sadaki. Kakan Sudais mai suna Kulle har ya mutu damatsunan hannunsa ba su sauka ba, domin halittarsa ce haka ba wai da ƙarfi ya mayar da jikinsa haka ba. Mutum ne dirarre tsayayye, gashin kansa kuwa har kitse masa mahaifiyar Faɗima ke yi. Wani lokaci Sudais ya zarce shekara 10 suna zaune da mahaifinsa, ya kalli mahaifinsa ya ce, "Abba ina son shigar Larabawa, Abba za ka kai ni ƙasar Larabawa na rayu a can." Wannan magana ta daki zuciyar Muhammad mahaifin Sudais, domin Sudais bai taɓa nuna buƙatarsa a komai ba, bai taɓa nuna so ko ƙin abu ba, asali ma bai taɓa nuna yana da sha'awar rayuwar kanta ba, sai dai yakan ƙure Balaraben da ya gani da shigar Larabawa.